Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi da yardar Allah. Samari, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan namiji saurayi, idan kana da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma ita budurwar taka tana nuna ma ba ta wani son ka, tana nuna ma ba ta wani damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya ma baya. In ta kira ka, in ka kira ta a waya ma ba ta ɗauka. In ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. Ko idan ka mata magana ta WhatsApp ma sai ta ƙi kula ka. To kai kuma kana son ta amma kuma ita tana nuna ma ba ta wani son ka. To in har kana so ka mallake ta, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake ta. Za ta so ka, za ta ƙaunace ka, hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallakar budurwa mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allah zai iya tuntuɓar malam akan lambar waya kamar haka: 08067013031. In sha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan namiji saurayi, idan kana da budurwa, kana son ta kuma ka tabbata tsakaninka da Allah kana son ta ne da aure, ka tabbata tsakaninka har ga Allah son aure kake mata, aurenta za ka yi. Amma kuma itan sai take nuna ma ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba. Tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. In ka kira ta a waya ma ba ta ɗauka, in ka mata magana ta WhatsApp ma ba ta kula ka. Ko idan ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. To kai kuma kana son ta amma kuma ita tana nuna ma ba ta wani son ka. To in har kana so ka mallake ta, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake ta, za ta so ka, za ta ƙaunace ka. Hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallakar budurwa. In dai kana da budurwa kana son ta, ka tabbata kuma tsakaninka da Allah da aure kake son ta, son aure kake mata, ka yi amfani da wannan sirrin mallakar, za ka mallake ta, za ta so ka, za ta ƙaunace ka. Hankalinta da tunaninta da ra'ayinta zai dawo kanka in sha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin mallakar yadda ake yin sa shine, idan namiji saurayi kana so za ka yi wannan sirrin domin ka mallake budurwarka, to da farko za ka samo farar takarda, za ka samo tawada, kuma sai ka samo itace na lalle. Idan ka samo itacen lallen nan, kamar yadda ka ga an yi wannan rubutun, to kai ma haka za ka rubuta shi a jikin farar takarda amma da itacen lalle. Idan ka rubuta, za duk abubuwan da ka ga an bubbuɗa nan kai ma za ka buɗe su kamar haka. To za ka saka sunan budurwa, za ka saka sunanka a sama, sai ka sa sunan budurwar taka a ƙasa. Kai sunanka a sama, sunan budurwar taka a ƙasa. Bayan ka saka sai ka naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan ka naɗe ta ta zama layan nan, to za ka ajiye ta sai ƙarfe 1n dare yayi. Idan ƙarfe 1n dare yayi sai ka tashi sai ka yi alwala. Bayan ka yi alwalan nan to sai ka zo ka yi sallar nafila raka'a biyu. Raka'ar farko za ka karanta Fatiha sai ka karanta Suratu Yasin. Raka'a ta biyu ma za ka karanta Fatiha sai ka karanta Suratu Yasin. Bayan ka yi sallama sai ka yi istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. To bayan ka yi sai ka ɗauko wannan layar da ka yi sai ka ɗaura ta a saman carbinka. Bayan sai ka ɗaga hannayenka sama sai ka faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan ka faɗa to sai ka ƙudurta niyya sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin ƙuliya."
Wance Allah ka mallaka min ita. Allah ka janyo min hankalin da kaina, Allah ka jawo min ra'ayinta zuwa gare ni, Allah ka jefa sona da ƙauna ta cikin zuciyarta, Allah ka lulluɓe zuciyarta da sona da ƙaunata, Allah ka sa ta so ni, Allah ka sa ta ƙaunace ni. Sai ka yi wuridin ƙuliya ɗin 700. Yauwa, to za ka yi kullum 700 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ka samo kaji guda uku manya, sai ka zo sai ka yanka, sai ka gasa, sai ka rabar wa almajirai sadakar wannan nama. Ita kuma wannan layar za ka je murhu inda ake dafa abinci, sai ka saka ta a cikin wuta sai ta ƙone. Wannan sirri in dai ka yi shi akan budurwarka, to ko da budurwarka ba ta son ka kwata-kwata, za ka ga yadda za ta riƙa nuna maka soyayya da ƙauna yanzu in sha Allahu ta'ala. Wannan mujarrabin sirri ne na mallaka, mujarrabin laƙani ne na mallaka. Sai dai in namiji saurayi ba ka yi shi ba, amma in dai ka yi wannan sirri akan budurwarka, to sai dai maganar aure tsakaninka da ita in sha Allahu ta'ala. To 'yan uwa, kowa da buƙatunsa na alkhairi Allah ya biya masa, kowa da kalar damuwoyinsa Allah Ubangiji ya yaye mana, kowa da kalar matsalolinsa Allah ya warware mana. Albarkacin Annabin tsira sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk wanda yake neman ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, in sha Allah zai iya tuntuɓar malam akan lambar waya kamar haka: 080 6701 30 31 in sha Allahu ta WhatsApp.